Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba Su Akwai Ƙauna, wanda Autar Manya ta wallafa. Ita ma Umma can ɓangaren Abba ashe tana raka shi bayan ya kammala shirinsa, bacci ne ya kwashe ta. Tunda su Ummi sun tafi gidan Antizi, shi yasa ita Umma duk ta yi zaton Batula ta gama mata gyaran har ta koma ɗakin su. Har Umma na dariyar zuci tana cewa ja'ira tana cin tana baccin nata, don haka ita ma ta kwanta kanta tsaye tana cewa tunda gidan daga ni sai waccan sakarar da azahar ma ɗora girki. Umma bata farka ba sai wajen ƙarfe 2. Salati ta yi tare da shigewa ban ɗakin da ke cikin room ɗin Abba. Alwala ta yi tare da yin sallar azahar, sannan ta yi zumbar ta yi kicin. Sanin duk inda Batula take yanzu za ta fito tana kukan yunwa. Shi yasa bata damu da ta tashe ta daga bacci ba. Ta ci gaba da sabgar gabanta, bata gama girkin ba sai gab da la'asar. Nan ta kuma sakin girkin ta nufi ɗaki domin ta yi sallah tunda ta ga lokacin ya gabato. Da sauri kuma sai ta juya zuwa ɗakin yaranta domin ganin me yasa har yanzu Batula bata farka ba. Dama ta san halinta, sallah ba damunta ta yi ba, amma yunwa ai ta farkar da ita. Abin mamaki ba ta ɗakin nasu, haka Umma ta ja kafa ta kuma komawa ɗakin ta. Abin da ya bata mamaki shine ganin da ta a cikin falon, da sassarfa ta ja kafar ta zuwa bedroom ɗinta. To fa nan ne ta cika da mamaki domin hango Batula ta ya kwance akan gadonta ta yi ɗaiɗai tana faman zuba bacci cikin farin cikin gaske. Cikin takaici Umma ta nufi ban ɗakinta da sauri, ta ɗebi ruwa mai yawa a kofi ta nufi gadon kai tsaye a jikin Batula ta juye ruwan tare da binta da wani shegen duka. Firgigit na miƙe ina ɓara baki zan saki ihu saboda iya zafin duka ya shige ni, ga kuma sanyin ruwan da ta watsa min har kunne na. Ganin Umma a kaina ya saka ni miƙe zumbar zuwa ƙasa ina faman raba idanu. Dan ubanki, ina aikin da na sanya ki? Zare ido na yi tare da kallon agogon da ke manne a ɗakin, cikin sauri na furta, "Inna lillahi, Umma na, na shiga uku, ya Haidar ya dawo?" Saboda tuna aikin da ya saka ni ɗazu ban sani ba. Maza tashi ki yi sallar azahar, sannan ki zo ki kwashe tuwon. Idan kin gama ki yi la'asar sai ki gyara min ɗaki na, sha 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 kawai. Sake zare ido na tare da cewa, "Umma, kin manta da ya Haidar shi ma ya saka ni aiki kuma fa ban yi ba." Na ƙarasa maganar cikin kukan tsoro, jin ciki na ya wani kaɗa sanin halin dodon nawa. Cikin takaici Umma ke duba na tare da cewa lallai jaririya, da yake yawanci sunan da take gaya min kenan idan ka ji ta kira sunana kai tsaye, sai dai idan wani abin ne ya faru gagarumi, to a nan ne za ta kira sunana kai tsaye. Ci gaba ta yi da cewa, "Yanzu ke tsakaninki da Allah abin da kike yi yana kyautuwa kenan a wajenki? A ce ke ce babba a cikin yaran nan amma kin mai da kanki tamkar wata sauna." Umma ta karasa magana cikin tsananin takaicin abin da nake yi. Cikin kuka ni ma nace, "Haba Umma, amma duk abin da na yi ai baki haɗa ni da sauna ba. Wallahi Umma, na fuskanci ba kya so na ko guda." Na faɗi maganar cikin sauri ta nufar ban ɗakin ta, sanin za ta iya kawo min bugu. Tsaki Umma ta ja tare da fita falo ta fara gyaran falon nata. Tana mitar halin Batula, wai dan ma suna mata addu'a ne, amma da fa abin kila sai ya fi haka ɓaci. Sam ta rasa wannan wace irin yarinya ce da sam bata da hankali, abin nata kullum gaba gaba yake yi. Ni kama nawa ɓangaren ina shiga ban ɗakin Umma a gurguje na yau alwala tare da fitowa waje. Wardrobe ɗinta ta kaya na buɗe tare da zaro hijabinta, cikin sauri na tada sallar azahar. Ina idarwa ana kiran la'asar, don haka sai kawai na tayar da abata na yi na huta. Ba tare na tsaya yin wata addu'a ba na bar wajen. Ko sallayar ban ninke ba na fita waje. Ina mai duban falon ganin ta gyara abin ta tsaf da shi. Ni ma kai na tsaye ɓangaren yaya na yi cikin sauri domin na gyara masa, don na san yanzu yana hanyar sa dawowa gida. Cikin sauri na buɗe ƙofar falon wanda ya zira mata key, wanda na san dan ya san zan yi gyara ne ya bar key ɗin a jikinta. Buɗewa na yi tare da shiga cikin madaidaicin falon nasa wanda tsananin ƙamshin da ke tashi a ciki ya hana ni taɓuka komai. Da ƙyar na ja ƙafata zuwa tsakiyar falon ina faman limshe idanuna, jin yanda wani irin sanyin daɗi ke ratsa min ɓargona. Tsaki na ja kaɗan tare da cewa, "Shi kam ya Haidar, dan Allah me ma zan gyara a nan? Jibi fa ɗakin nasa ƙalƙal amma yake cewa a gyara masa." Na ƙarasa faɗin maganar ina mai hayewa kan sita da ke cikin falon, can kuma sai na miƙe zumbar na cikin corridor ɗin falon tare da ɗauko kayan gyara. Sama-sama na gama gyara falon tare da mayar da kayan gyaran inda na ɗauko su. Ina mayar da numfashin gajiya kamar wadda ta yi wani aikin ƙarfi saboda tsabar yadda ganda ta yi min yawa. Ɗan ƙaramin kicin ɗinsa na shiga wanda yake ɗauke da kayan amfani domin har da firij, don haka kai na tsaye na yi wajen gwangwanin madara, sai na samu leda mai kyau sannan na ɗiba da yawa. Don ƙarfin hali har da Milo. Ina kammalawa na rufe komai tare da fita ga baki ɗaya daga falon zuwa waje. Rufo masa ɓangaren nasa na yi baki ɗaya na tafi zuwa cikin gida. Sauri kawai nake yi na je na baje akan gado na kwashi gara. Ni san ban san cewar na ɓarar da madarar bagarin ɗiba. Ɗakinmu na shiga tare da zama akan gadona.
Jin gidan tsit babu su Ummi, ni fa sai hakan yayi min daɗi yanda ya kamata, don haka sai kawai na miƙe ƙafa ina shan madara ta cikin nishaɗi. Tunani ne ya faɗo min a raina na tuna lokutan baya. Asalin iyayenmu haifaffun garin Kanon Dabo ne. Abbanmu sunansa Alhaji Kabir, ummanmu sunanta Aishatu, kuma su ɗin 'yan unguwar Yakasai ne, a nan iyayensa suke har da danginsa da komai nasu. Abanmu su biyar ne a gidansu, baban Abuja shine na farko, sai kawu, sai Alhaji Ƙarami, sai Baba Saude da Baba Hanne, kuma alhamdulillah duka 'ya'yan gidan sa abbanmu 'yan boko ne na gasken gaske, kuma kowannensu yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. Abanmu shine ɗa na uku a gidansu, kuma babu laifi yana da rufin asirin Allah, yana aiki ne a makarantar FCE Kano yana lecturing, kuma ikon Allah ummanmu makota ne da sa abbanmu, haka ƙaunarsu ta haɗu har suka yi aure. Yanzu haka muna unguwar Gadon Ƙaya da zama. Gaba ɗaya 'yan uwan abbanmu suna nan garin Kano da zama, har ma na umman tamu. Sai dai kuma babban yayan sa Abba shine Abuja, babban soja ne, yana da iyalai da yawa, shi yasa tun daga aiki zaman sa ya ɗaure a can garin. Yana da kuɗi sosai kuma yana da son zumunci, haka ma wasu daga cikin 'ya'yansa da matansa. Tunda matansa huɗu, amma uwar gidan ita ce matsalarsa, domin ba ta ƙaunar dangin miji ko kaɗan, musamman ma ummanmu, kwata-kwata Hajiya Zainab ba ta ƙaunar Umma, kuma wannan ƙiyayyar har ta shafe mu musamman ma ni. Kuma ita ce mahaifiyar ya Haidar da sauran 'yan uwansa. Ko raɓar mu ba ta son su yi saɓanin sauran 'yan ɗakin da muke zumunci da su. Ni fa ya Haidar ban taɓa ganin sa ba tun da nake, sai wannan karan da aka turo shi wani course shekara ɗaya. Shine baban Abuja ya ce baya son zaman hotel, gwara ya zauna a gidanmu. Ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi ba kafin mommy ta bar shi ya zauna a gidan namu. Yanzu haka ma ya kusan tafiya, dan na ji ana cewa ƙarshen wata mai zuwa zai gama course ɗin ya koma can, saboda bikinsa da ya matso, wanda zai auri 'yar aminiyar momin tasa. Kasancewarsa babban ɗa a wajen baban Abuja, dukkan nasa maza sun yi aure har matan, shi ne kawai sai yanzu Allah ya yi. Kasancewarsa soja ne, shi yasa bai fiye samun zama a gari ba sai yanzu. Kuma na ji an ce ma yana auren za su wuce Kalaba da matar. Umman mu kuwa su biyu ne, daga ita sai Antizi kanwarta da ke zaune a Rijiyar Zaki. Ni ce ta farko a gidanmu, sai kanwata Ummi, sai Amira, sai Amir. Sai kuma Hanif. Na yi kandi a shekarar nan, yanzu ma haka FCE Abba zai samar min, amma ni san bana so. Na fi son Abdul saurayina da muka haɗu da shi a Rijiyar Zaki lokacin da na je gidan Antizi, tunda mu ma da a Rijiyar Zakin muke, daga baya ne muka dawo Gadon Ƙaya. Abdul yana so na sosai, ina son sa, kuma insha Allah wannan watan abbansa zai zo wajen abbanmu idan ya dawo daga ƙasar London, zai zo akan maganar aurenmu. Duk da dai Abdul bai taɓa zuwa gidanmu zance ba, amma dai mun shaƙu sosai kuma har 'yan gidansa sun san ma. Su Ummi da su Amira suna JSS3, su Hanif kuma suna primary. Kakanninmu mata duk suna da rai, tun daga kan babar Abba wato Iya da kuma babar Umma wato Inna, duk suna da ransa ragal da kuma ƙwarinsu, mazan ne dai Allah ya masa rasuwa. Ni Fatima Batula baka ce mai girman jiki kuma komai ya ji a jikina masha Allah. Ina da kyau na daidai misali, shekaruna ba za su wuce 17 ba, kuma duk 'yan gidanmu farare ne tas saɓanin ni da nake baka. Haka zalika family na duk farare ne su ma, musamman 'yan gidan siya Haidar duk sun fi kyau. Barin ma 'yan ɗakin su, kasancewar momi babarsa yaran Shuwa Arab ce. Kuma iya sani na ya Haidar shine ya biyo kyan mamarsa, kamar ta yi kaki ta zubar. Farinta, manyan idanta, kwantaccen gashinta, hatta rashin maganar da kuma masifar duka na momi mamarsa ce, shi yasa san bana ƙaunarsa saboda bana son momi saboda ƙerar take nuna wa uwata, kuma na ga yanda yake ji da uwar tasa idan ta sa kara baya tsallakewa, shi yasa bana ƙaunar su duka. Domin duk haukana ina son uwata kuma ina son mai kimanta min ita. Duk da dai shi lafiya suke da umma na, amma ni kan bana son sa da ma sauran 'ya'yan momi gaba ɗaya, saboda yanda nake ganin ƙiyayyar umma idanun momi ɗin. Ina da son 'yan uwana, amma idan ina cikin su kamar jaka saboda tsokana ta. Bana son aiki, haka Allah ya yo ni, kuma sannan ni abin kuka baya yi min wahala. Ga inda zubar da girma, don haka hatta Amir ɗan autan mu ya raina ni. Haka umma za ta yi min faɗa amma a banza, saboda son jikina shi yasa ko girki ban iya ba. Pants ɗina sai na tara 10 ban wanke ba, sai dai na yi ta ɗauki ɗaiɗai a na sa Amira. Idan na zauna lissafa muku halina, to fa tabbas za mu kwana ban gama ba, amma dai yanzu ga kaɗan nan daga cikin tarihi na nan na gaya muku. Firgigit na dawo daga duniyar tunani na jin muryar Umma a kaina. Yanzu ke abin da kika yi min kin kyauta kenan? Tun yaushe na saka ki aiki amma kika zo nan kika kwanta, har gashi nan tuwo na ya ƙone. Umma ta kai maganar cikin tsananin jin haushi. Umma, ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ɗakin ya Haidar na je na gyara masa shi da na zo nan nake ɗan matse gajiyar jikina.
Cikin sauri Umma ta kawo min wata wawuyar maka wadda ta saka ni saurin dira daga kan gadon na yau tsakar gida a guje. Biyo ni ta yi tana faman yi min faɗa kamar za ta ari baki. Ni ma kaina tsaye nake cikin kicin ɗin ina kunshe dariya ta saboda yadda na ga Umma ta fusata sosai. Ai wallahi yau sai kin ci ubanki, cewar Umma tare da nufo inda nake. Dan Allah Umma ki yi haƙuri kin ji? Haƙuri na ɗaya da ke, ki yi maza ki sake ɗora wani tuwon. To Umma, insha Allah bari na ɗora, amma dan Allah na yi na samu, wallahi ban iya tuƙa na shinkafar nan ba. Ai kuwa na shinkafar zaki, ke yanzu ko kunya baki ji ba a ce kamar ki baki iya tuƙa tuwon shinkafa ba? Salon wani ma ya ji ya zage ni, to Allah ya gani ina iya ƙarfi na a kanku, kuma duk ƴan uwanki babu abin da ba su iya ba, amma ke sai gandar tsiya, wallahi ina tausaya miki, wata rana zaki yi nadamar hakan. Tura baki na gaba tare da cewa haba Umma, ke kam kusan kullum sai kin min baki akan wannan abin, amma dai ai na iya abin da na iya ko? Rufe min baki sakaryar banza kawai. An gaya miki yanzu maza suna son mace marar iya girki ne? Idan ma za ki tsaya ki koya ki tsaya, idan kuma ba za ki yi ba, ke za ki ji ciwon abin a nan gaba. Ban kuma tanka mata ba, na yi cikin kicin ɗin ina sabgar ɗora tuwon. Haka ta gama faɗanta ta yi gaba. Ina zuba ruwan sanwar ina mita, haka na yi na gama ina ɗorawa na koma ɗaki na kwanta. A taƙaice dai ban kwashe tuwon nan ba sai ana sallar isha'i, shi ma sai da su Ummi suka taya ni kwashewa sannan na gama. Aiko ina yin sallar isha'i na je na kwanta, ba ni na farka ba sai asuba, shi ma sai da Abba ya zo da kansa kaina sannan na iya tashi. Abin takaici duk su Ummi za su makaranta, dole ni ce na kuma haɗa abin kari. Ina gamawa na yi wanke-wanke, wallahi dan azaba ina wanka ina kukan gajiya. Karfe 10 saura na kammala komai na kwanta, sai jin muryar Umma nai tana cewa wai na fito na ɗora sanwar rana, ita fita za ta yi. Ban gama jin me ta ce ba, na ji muryar ya Haidar shi ma yana sauri zai fita. Ina jin sanda yake gaya wa Umma cewa wai na je na wanke masa banɗaki na yi masa gyaran falo. Wata hantsulowa na yi daga kan gadon a gicciye don tsabar yadda na ji tashin hankali ya ziyarce ni. Ko kaɗan bana son aiki, yaya ake min haka ne a gidanmu? Da me zan ji? Da aikin nan zan ji koko da girki koko da wahalar gyaran ɗakin ya Haidar? Tsintar muryar Umma na kuma ji tana cewa to ba matsala, bari ta fara yi maka gyaran, idan ya so sai ta zo ta ɗora mana girkin. Ban ji abin da ya ce ba, sai kawai na ji ƙarar buɗe ƙofarsa alamun ya fita daga cikin gidan. Dan ƙara ɗaga murya Umma ta yi kaɗan tare da cewa jaririya, kina dai jin abin da yayanki ya gaya miki ko? To maza ki je ki kammala masa gyaran ɗakin sai ki yi abin da na sanya ki. Tana gama faɗin hakan ta juya ta yi cikin nata ɗakin. Komawa ne da baya. Na ɗan gida da gefen gado na ina mayar da numfashi. Can kuma na miƙe na nufi ɗakin Umma. A ƙofar falo muka haɗu da ita da mayafi a hannunta tana warware shi za ta yafa. Na ce a Umma, kin shirya kenan? Eh, na shirya zan fita, wucewa zan yi gidan iya. Sannan mu je can gidan da za mu yi gaisuwar rasuwar. Ni dai ki je ki yi abin da na saka ki saboda yara na sun kusan dawowa, ba na son su dawo su yi ta faman jin yunwa. Tura baki ne gaba tare da cewa kai Umma, sai ka ce wasu ƙananan yara. Dariya ta yi ba tare ta kuma ce min komai ba, ta juya tare da ficewa. Ni na ɗaukar mata jakarta har zuwa ƙofar gida, sai na ga ƙulewarta sannan na koma gidan, duk kuma sai tsoro ya kama ni. An bar ni a wannan ƙaton gidan ne ni kaɗai. Ɗakin Umma na wuce kai tsaye wajen kilishin rannan saboda na ga tunda bata yi magana ba, maybe ma ta manta da shi ne. Sani na da halin Umma na mantuwa, amma kuma na san tabbas za ta tuna ne. To amma kafin ta tuna ɗin, bara na ƙara gyara shi tukunna. Dafe ƙirji na yi lokacin da na hau kan gadonta na taka na ɗauko ragowarsa. Tunowa da na yi da ɓarnan madarar da na yi wa Yaya Haidar. Sanyi ɗaya na ji shine har yanzu bai yi maganar ba. Kuma na san ba zai yi ba tunda shi ba mai saka ido sosai ba ne. Ina ɗaukowa na wuce ɗakin mu da shi a hannuna tare da zama a kan gado. Wayata wata kasance fara ce ƙirar Tecno da abban mu ya bani a matsayin gift ɗina na kandi. Ita na ɗauka na shiga contact ɗina. My love na nemo tare da shiga na yi dialing. Ringing ɗaya ta yi na ji yayi rejecting. Ba fi minti ɗaya ba sai jin kiransa na yana shigowa wayar tawa. Cikin azama na yi picking tare da cewa hello Abdul, kai yanzu hakan shine daidai a ce tun ran nan da muka rabu da kai baka ƙara kira na kajiya nake ciki ba, wannan ce takalar ƙaunar kenan? Na ƙarasa maganar cikin fushi, sai da ya minti 2 ba tare da ya ce min komai ba, sannan kuma can na ji ya ce dan Allah Batul ki min afuwa, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa, kin ji, kin san Daddy ya dawo yau kwana 2 kenan, ba shine yasa duk kika je na dib, kuma wallahi duk tunanina akan ki yake, sorry my love. Murmushi na tare da cewa kai masha Allah, ka yi masa da zuwa dan Allah. Okay insha Allah ya faɗa tare da jin numfashi kaɗan. To yaya ake ciki? Na faɗa sa'ilin da nake saka kaina bisa filo ɗin da ke kan gadona. Normal wallahi, ina gani ma fa nan da next week insha Allah Daddy zai zo wajen abbanki akan maganar mu. Wani tsalle na daka tare da matse wayar akan kirjina ina mai zaro ido na waje. Dan Allah da gaske kake? Sautin murmushinsa na ji sannan na ji ya ce Wallahi tallahi ba wasa a wannan maganar. Haba Batul, ai ina son ki kuma na gaya miki ni auren ki zan yi ba wasa ba. Wallahi ko ji na ma da kika yi shiru kwana biyun nan. Allah duk bizin yadda zan yi ne wa Daddy maganar ki ne ya ɓoye ni. Kai Allah na gode maka. Na faɗa ina mai daka tsalle akan gadonmu. Dariya ya saki kaɗan sannan ya ci gaba da bayyana min irin yadda yake matuƙar ƙaunata a cikin zuciyarsa. Ni kaina na yarda da yadda Abdul yake mugun sona saboda yadda muka shaƙu da shi sama da shekara 2 muke tare, tun ina SS2 a secondary muke tare. Ai dole na shaƙu da shi ba kaɗan ba. Hira mai tsayawa a rai muka sha ni da Abdul. A nan yake ce min, kin ga yanzu idan Daddy ya zo wurin Abba aka sanya mana rana, shikenan kin ga mun daina zancen waje ko? Kuma sannan yanzu zan dinga zuwa gida, ni ma na zama ɗan Umma na haƙiƙa. Amma zan gaya wa Daddy a rabu da maganar school ɗin nan taki, idan kika zo gidana kya ci gaba da yi. Ya karasa maganar cikin nuna tsananin kulawa. Cikin jin daɗi na ce, Allah ya nuna mana lokacin my love, dan ni har ka sa na matsi na ga lokacin. Kar ki damu, komai zai setting very soon. Ya faɗa yana sakin lallausan murmushi wanda nake jiyo sautinsa ta cikin wayar da muke yi. To shikenan, bara na shiga ciki mu gaisa da Hajiya, kin san tashin nawa kenan fa, zuwa anjima ma sake yin waya. Ki dai zama cikin shiri, insha Allah cikin satin nan za mu shigo. Rufe fuskata na yi alamun jin kunya sannan na ce tum na gode, Allah ya kai mu. Cikin jin daɗi muka yi sallama da Abdul sannan na ajiye wayar a gefe na ina mai imagining yadda zan zama amarya nan da ɗan wani lokaci. Wayyo daɗi. Shikenan zan tafi gidan masoyina. Ni dai ina wannan shirman nawa ban yawo ne ba sai jin bugun ƙofar 'yan makaranta ne, tunda su Hanif ba secondary suke yi ba. Da sauri na kai duba na ga agogon ɗakin na ga ƙarfe 1 ne har da rabi. Jikina duka babu kuzari, na nufi waje tare da buɗe musu ƙofar. Ban tsaya a kansu ba, na yi na shiga kicin. Cikin sauri nake ƙoƙarin ɗora taliya tunda na ga ita za ta fi min sauri. Da yake ina cikin farin ciki shi yasa ban fi minti 20 ba na kammala musu taliya da mai da yaji. Kwashe ta na yi na zuba a flask, sauran kuma na juye musu a tire tunda ni kam na ƙoshi da kilishi. Tana tururi na miƙo musu ita, amma yaran nan fafar suka ce ba za su ci ba, ai ba ita Umma ta ce na yi musu ba. Ban kula su ba, na dire musu ita a center table na bar wajen. Ina jin Amir har da yi min tsaki, sannan suka ɗauka suka so mace. Alwala na yau tare da fitowa waje. Na ce kai Amir, ni sa'ar ku ce da za ku yi min tsaki don ubanku? Na dafa muku abinci na baku, sannan za ka yi min tsaki? Ganin yau babu Umma, babu su Ummi masu tare musu, hakan yasa yayi saurin cewa Allah ya baki haƙuri anti. Ban ce masa komai ba. Na yi gaban wardrobe na ɗauki sallaya na shimfiɗa, daman da hijabi a jikina, don haka kai na tsaye na tayar da sallata. Ina idarwa ana kiran ƙarfe 3:30 na la'asar, don haka na tayar da kayata. Yau kam alhamdulillah na zauna sosai na yi addu'a akan Allah ya sa a kawo kuɗin nan nawa lafiya. Ina kammalawa na fita waje, na tarar da Samir a ɗakin Umma sun kunna kallo, a zuciye na fatattake su suka yi shirin Islamiyya. Ni ma yau abin da ya sa ba za ni ba don Umma ba ta nan ne, tunda mu ne 'yan ajin sauka, kuma abin daɗin shine har da su Ummi duka za mu yi saukar a tare. Sai na sallame su sannan na shiga kicin, yau na yi niyyar bawa Umma mamaki. Shi yasa na zauna sosai na fara haɗa kayan dambu mai rai da lafiya. Ƙarfe 5 saura na sauke turaren tsakin na fara haɗa shi da zogalen da sauran kayan haɗin dambun, dangin su gyaɗa da sauransu. Allah cikin ikon sa shida saura na kwashe komai. Daman su Ummi sai 6 suke dawowa, don haka sai kawai na nufi ɗaki na gyara mana shi na shiga wanka. Ina fitowa daga wanka daga ni sai ƙaramin towel. Na ji alamun ana buga ƙofar soro, damar rufe ta na yi saboda ban san mai shigowa ba. Gashi gida ni ne kaɗai. Tsaki na ja bayan na lakaci mai na shafa a jikina. Jin wani bugun ne yasa na ce, na san waɗannan 'yan jarabar ne wallahi. Dan dai kun ci sa'a ta nema wallahi da sai na shirya zan buɗe muku, marasa mutuncin banza marasa mutuncin wofi. Na yi maganar ina harara gefe na kamar da mutum a wajen. Da sauri na goga man a fata ta sannan na miƙe a hakan ba tare da na yafa komai a jikina ba na nufi tsakar gida. Saboda na san ɗayan biyu ne, ko Umma ce ta dawo ko su Amir ko kuma su Ummi, shi yasa na tafi ina ta mita da fi'ili. Wai ku dan Allah wasu irin yara ne, sai kun ɓalla mana ƙofa ne? Idan kun yi haƙuri ma ai yanzu zan buɗe muku ƙofar ko? Nonsense kawai. Na faɗa tare da nufar lock ɗin da na zira wanda ya taimaka wa ƙofar wajen datse ta. Zare shi nai ina faman hararar wanda ke ƙoƙarin shigowa don a zatona duka su Ummi ne. Sai dai kash, tunanina ya zarta hakan domin ganin wanda yake ƙoƙarin danno kansa cikin gidan ne ya saka numfashina ya tsaya cak, har ta saka towel ɗin ƙuguna yake ƙoƙarin zamewa. Da sauri na ja towel ɗin tare da raɓewa a jikin bango saboda yadda na ga yana aika min da wani irin kallo mara misaltuwa. Juyawa ya yi kaɗan yana ƙoƙarin zaro abu daga cikin aljihun wandonsa na kakin soja. Cikin azama na yi maza na bar wajen.
Har ina haɗawa da gudu kaɗan, ina zuwa ɗaki na faɗa kan gadona ina mayar da numfashina don tsira daga karɓar hukuncinsa. Shi kam a nasa ɓangaren tsaki ya ja kaɗan, a ransa yana mamaki rashin kunyar wannan yarinyar. Amma ganin tsayawa ya nazari akan taɓata lokacinsa yake yi, shi yasa ya yi azamar barin wajen, ya nufi ɓangarensa tare da wayarsa manna a saman kunnensa. Ganin ina ta ɓata lokacina, wanda da alama shi tuni ya bar wajen, don haka sai na miƙe tsam tare da nufar wardrobe ɗina ta kaya. Riga da skirt na atamfa mai kalar golden na ɗauka, gaban madubinmu na nufa tare da shiryawa cikin atamfar, wanda ni shi kaɗan zan yi kayan siyage saboda sun min kaɗan. Dama kuma Umma ta ce na ba wa Ummi amma na hana ta. Ina ɗaurin kallabi na ji muryar su Ummi sun dawo, kuma kamar haɗin baki sai ga su Amir suma. Yau dai babu laifi na yi musu abin kirki, dan ni na zuba musu dambun daban a tire. Sannan na zubo musu taliyar rana dan ba za a bar min ita ba. Cikin murna Amira ta ce, "Anti Batula, sani da aiki, mun gode sosai." Ita ma Ummi haka ta ce, abin nasu kamar haɗin baki, murmushi na sauke akan fuskata ba tare da na ce komai ba, amma a ƙasar raina wani mugun daɗi ne ya kama ni. Dama haka kake jin idan ƙannenka suka baka girma, lallai sai yanzu na gane cewar duk babba idan ya kama girmansa, to fa tabbas na ƙasa da shi za su girmama shi. Amma the more ka zubar da ƙimarka, to fa babu wanda zai ga mutuncinka, ko da kuwa yaron goye ne. Umma dai har yanzu bata dawo ba, ko lafiya? Cewar Ummi tana kallo na domin jin irin amsar da zan bata. Eh wallahi har yau bata dawo ba. Kin san fa Umma idan ta haɗu da dangi ba ta son rabuwa da su. Na karasa maganar ina dariya. Wallahi kam me yafi dangi daɗi? Cewar Ummi ta sake bani amsa a karo na biyu. Ni ma kallon ta nai tare da cewa haka ne kam, amma idan Allah ya baka na kirki kamar dangin umman mu, wallahi suna burge ni sosai, akwai haɗin kai. Cikin sauri Amira ta kai lomar dambu bakinta ta ce, wallahi anti, su ma dangin abban namu suna da mutunci. Kalli fa ki ga yanda muke yi da 'ya'yan gidan Alhaji Ƙarami. Kawai dai mu matsalar mu ɗaya ce, gidan baban Abuja. Nan ɗin ma kawai dan sun ga yana da kuɗi ne yasa suke wannan rashin yam ɗin. Haka ne Amira, amma ko gidan baban ma ai na ga ba kowa ke haka ba. Sai wannan tsinannar matar mai fuska kamar gwanda. Da sauri Ummi ta matso gare ni tana kallon ƙofa dan kar Umma ta shigo ba mu sani ba, sannan ta ce, wallahi duk gidan baban Abuja babu mai kirki. Ke ni fa Amira na tsani 'yan gidan nan, 'yan rainin hankali ne kamar wasu 'ya'yan minista. Ke ma dai kya faɗa Ummi. Ni fa wallahi babu ma sama da momin nan, wallahi matar nan ban taɓa kin wani abu kamar ta ba saboda yanda ba ta son Umma. Na faɗa ina hora hanci, ban jira cewar ta ba na kuma cewa shi yasa kika ga wannan Alin ma ni ba wani yi min yayi ba, saboda idan na gan shi tamkar na ga wannan uwar tasa ne. Kai, amma kuma ayya Haidar shi yana da zumunci. Ke dai kawai ki ce tsanar mamansa ce ta ja masa, cewar Ummi. Da sauri Amira ta ce, a'a ya Ummi, wallahi ita ma momin su Haidar ɗin ba ƙaunar 'yan gidan nan take yi ba. Kalli fa kwanaki yanda ta ƙare wa Umma zagi, kuma ni na rasa mai Anti Batula ta yi mata ta tsane ta. Kina kallo fa da rasuwar baban ya kasai yanda ta yi ta bin Anti Batula da harara. Ita da wata 'yarta Anta Hafsa mai bin yaya Haidar. Wani bakin ciki ne ya kama ni jin Amira ta taso min da mikin zuciyata. Wallahi ba a taɓa yi min abin da ya ƙona min rai kamar wannan abin da suka yi min a gidan rasuwar nan ba. Wai haranta Hafsa ce mai bin Haidar za ta kalli ni ta ce, jin muryar Hanif ce ta katse min tunanin da na faɗa, su kuma ta katse musu hirar da suke. Yaya Ummi, wai in jiya Haidar ya ce ba ku ji ana ta kiran sallah ba ne? Anti Batula ke kuma ya ce kafin ya dawo daga masallaci ki same shi a ɓangaren sa. Da sauri na zaro ido na duka waje, ina jin wannan kiran da ya same na emergency. Ko dai ya Haidar ya ji zancen 'yan gidansu da nake yi ne. Kafin na juyo na tambayi su Amira, tuni sun baje daga wurin, kowa ya nufi wajen yin alwala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.